Mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Asabar 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 7 ga watan Satumba shekara miladiya 2024. Dangance da ambaliyar ruwa da ake fama da ita a kwanan nan, al'ummomin jihar Tawa, Difa da Agadas sun yi amfani albarkacin ranar Juma'a jiya sun yi addu'o'i na Allah ya kiyaye kuma ya sa albarka a damanar bana. Abokan aikinmu daga cikin jihohin Tawa, Difa da Agadas sun aiko mana da wannan rahotannin.
A nan jihar Agadez, hukumomin kalkashin jagorancin gwamnan jihar Agadez Birgediya Janar Ibrahim Isa, Sultan na Ayir Alhaji Umaru Ibrahim Umaru da sauran al'umma musulmi, malamai magadan annabawa sun kasance ne a harabar babban masallacin Juma'a mai ɗauke da tarihi da dama na garin Agadez don sallatar rakawoyin Juma'a guda biyu tare da jajircewa kudufa ainin da yin addu'o'i na zaman lahiya da kuma neman sauƙi wajen Allah Subhanahu wata'ala da ya kama mu agajin gaugawa yi mu lamarin tsawa kamar yadda ake buƙatar shi.
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana babba ta Juma'a. Bayan sallar Juma'a sai muka gamu da mu da malamai da magabata domin mu roƙi Allah da ya ba mu wannan damana mai albarka, da ya kawo mana albarka wannan damana, da ya kawo mu al'umma sauƙi cikin wannan damana da ke ta sauka yadda talakawa ke buƙata, kuma ya kawo ma shugabanni tallafi wanda za su tallafa ma al'ummarsu domin damana ta yi kyawunta kuma damana ta yi gyara a wani wasu wajajen ƙasar Nijar gaba ɗaya. Kuma mun gamu domin Allah Maɗaukakin Sarki ya kama ma ƙasarmu, ya kama ma sojojinmu, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya kare ƙasarmu da duk wani karewa na masu shirin masu shiri, ya kama ma magabata.
Da yake bayani, gwamnan jihar Agadez ɗin Birgediya Janar Ibla Isa ya isar da gaisuwar hukumomin koli kan gaba Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa, umarninsu ta hanyar sanarwa da suka fitar komawa wajen Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mamu ɗauki na gaugawa don ci gaba da tsare ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman a wannan lokaci da miyagu ɓata gari masu aniya gurɓatacciya, sannan ya sabko mamu da zaman lahiya da rahama mai yawa a faɗin ƙasa. Amin summa amin.
A babban masallacin Juma'a da ke Ango Kurfaya nan Tawa nan ne an ka gudanar da wannan babban haɗuwa ta karatun Alkur'ani mai girma, saboda tarin al'umma ne musulmi wanda sun ka halarci wannan taron, wanda sun ka hada da malamai magadan annabawa, limammai na masallacin ne daban-daban, sun kai addu'o'i domin Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Wannan ruwan sama su zamanto alheri a cikin ƙasar Nijar. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar ta Colonel Major Umaru Tawaye ya isar da saƙon gaisuwar shugaban ƙasa, inda ya ce umarni ne ya hito daga koli ministan cikin gida, ya ce a yi addu'o'i ko ina cikin ƙasar Nijar. Allah ya kama ma 'yan Nijar gabaki ɗaya, musamman ma gurin da CNSP ta sama gaba. Bayan jawabin gwamnan jihar Tawa, shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa shi ma ya yi nashi tsokaci kam haka.
Ga sunan jama'a garin Tawa, muna muku matuƙar godiya bisa ga wanga roƙon Allah da an kai muna don na harko ƙasa ta tashi lahiya ta kwanta lahiya. Na biyu, kun sani tun shekaran jiya lalle mun samu gyara na ruwa. An umarce mu don ai wannan roƙon Allah saboda a samu sauƙin abu. Abu na uku shine dangantaka tsakaninmu, mutane su taimaka ma junansu, a taimaka saboda ƴan juna muke, kuma bayan shi addini ya haɗa mu. In ba mu ba saboda dangantaka, saboda zumunta, mu yi saboda Allah da Annabi.
Shi ma daga nashi waje, mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa ya yi ma al'umma godiya da kowane lokaci suna addu'o'i, ga abin da yake cewa.
Ita jagoranmu gwamnati kullum abin da take kira mutane su ji tsoron Allah, su bi 'yan uwansu, su yi ma 'yan uwansu alheri, kuma su yi addu'a ƙasar nan tamu Allah ya tsare ta, ni'imomin da a ciki ƙarƙashinta Allah kai ka san da su.
Kai ka iya hiddo mana su, Allah ka hiddo mana su mu yi amfani da su.
A ƙarshe mu ƙara shaida muku da cewa gwamnan jihar ta Colonel Major Umaru Tawaye ya ce al'umma su ci gaba da yin addu'o'i. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Abdurrahman Tchiani ya ce a gaida jama'a duka bisan ƙoƙarin da suke yi a ko da yaushe.
Kwanciyar hankali, lafiya da wadata, damuna mai albarka, waɗannan kalmomi su ne dai a tsakiyar wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da Sarkin Komadugu Mai Martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari ya tsara.
An karanta Alkur'ani, an yi addu'o'i daban-daban na bisa wannan abubuwa, bukatunmu guda uku da sauran bukatu waɗanda ba a ma zana ba, Allah ya san su.
Mu koma ga Ubangiji a duk lokacin da wata damuwa ta zo, mu roƙe shi. Yanda shi ya kawo mana ruwa ba waye mu ba dubarar mu, haka kuma shi zai kawo mana ɗoki ya kuma sanya abin da ya tsirar muna, domin mu aiki mu shine mu je mu tona mu binne, kowa sai dawo gida ya barci shi. Wa yake tsirar da shi ya girma har ya kai inda kuma kai da kaje da tiya biyu ka shibka, ba mamaki ka je da sharat biyu domin ka kawo abin da tiya biyu ta haifa? Duk wani aikin Allah ne. To wanda ya baka kaɗan shine kuma ya ce a kowane lokaci in daɗi ya zo ka mini godiya, in wahala ta zo ka roƙe ni. Yan uwa masu daraja, mu ci gaba da addu'a akan Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, domin in babu zaman lafiya, ko da gonar ta yi kai ko an yi kala an yanke, mutum bai isa ya ɗauka ya sa cikin rumbun shi ba. Kuma ko da ya sa a rumbu ya rufe, in babu zaman lafiya ba za a sussuka ba barantana a ciki. Kenan abin da ya kamata mu roƙi zaman lafiya, mu roƙi damana mai albarka, ko mu roƙi Allah Ta'ala ya biya mana dukkanin bukatunmu. Allah yana jin bukatun kowa. Kaka dubi laifinka, kada ka dubi laifina, kada kowa ya duba abin da za mu duba girman Allah.
Gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya halarci wannan zama, ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
An yi wannan babban taro don saboda a roƙi Allah, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu, Allah ya kawo mana damana mai albarka, Allah ya kawo mana ci gaba a cikin ƙasarmu, Allah haɗa kawunan duka 'yan ƙasa, mu duka mu zamanto uwa ɗaya uba ɗaya, mu kalli hanya ɗaya, ita ce ta aikin ci gaban ƙasa. A yi ta roƙon Allah, Allah wannan ruwa ya zame mana alheri ne ga ƙasarmu, ya zame mana alheri ne ga gonakanmu, ka ba mu daidai ƙarfinmu. Mu a wajenmu sai godiya, sai godiya, godiya ta shugabanninmu, shugaban gwamnati, shugaban ƙasa da ministan cikin gida. Muna isa muku godiyarsu, suna da masaniya da dukkan irin abubuwan da kuke yi na ƙoƙari ganin cewa ƙasar nan ta zamna lafiya, ƙasar nan ta samu damuna mai albarka. Godiya kuma ta fito daga gare mu mu kanmu, tunda duk lokacin da muka neme ku, kuma wani lokaci ba ma sai mun neme ku ba, ku da kanku kuke niyya ku taru ku yi addu'a don saboda ƙasa ta zauna lafiya. Muna gode muku matuƙa. Muna gode ma Sarkin Komadugu wanda shine shugaban zama wannan. Ko da yaushe, ko ya Allah mu muka tuntuɓe shi ko kuma shi ya yi niyya don ra'ayin kansa, kullum aka yi irin wannan taro shi ne a gaba, kuma ana tarro shi a nan a zamne.
Mu bayyana muku da cewa dai a gurin wannan zama da aka tafiyar a nan babban masallacin Juma'ar garin Difa, banban da malumai, an samu ganin halartar sauran magabata na huskar garin Difa waɗanda suka fito da fifi domin kawo goyon bayansu zuwa ga irin wannan zama mai fa'idar gaske zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Daga nasu waje, a yau da safe ne mata masu gwagwarmaya tare da haɗin gwiwa kwamitin agaji na RTN suka gudanar da share hilin Télé Sahel da sassabe saboda rage sauran da ke haddabar ma'aikatan da kuma tsaftace wuraren. Hawa Mamudu na ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan tsari, ta yi ƙarin bayani a kai.
Rediyo da talabijin na ƙasa RTN, wato muna da haɗin gwiwa tsakaninmu da Femmes Engagées. Mata ne wanda suka tashi da suna da hazaƙa, suke so su kama domin ƙasar Nijar ta je gaba. Kamar yadda shugaban ƙasa na Nijar, General Abdurrahman Tchiani, ya ce kowa ya tashi ya aiki. To Femmes Engagées ba su tsaya a baya ba, duk abin da aka ce a yi na aiki za su yi. Mu ne service kinmu muka je service social na RTN, muka yi magana da su, muka ce musu gashi, tunda dai kuna aikin ƙasa, mu ma muna so ku zo ku kawo mana ƙoƙarin ku.
Shine suka kawo ƙarƙashin jagorancin shugaban su Mariya. Sai mu ce Allah ya saka musu da haira. Kun ga abun yayi kyau, ga yana directeur général na ORTN, shi ma mutum ne mai son aiki, mai son yin aiki domin ya sa ma'aikatan shi cikin yanayi mai kyau. Saboda haka shi ma ya ba mu goyon baya, duk abin da ya kamata a yi ya yi muna shi. Saboda ya ce baya so ya ga wata matsala dangance da ayyuka. Kun san aiki ba iya yin shi sai da lahiya, lahiya kuma sai an tsabtace yanayi. Domin haka ne kun ga ya zo, directeur na télé ya zo, SG ya zo, manya-manya da directrice dukansu sun zo domin su kawo goyon bayan su. Abin da za mu ce kawai, Allah ya saka ma Femme Engagée da alheri. 'Yan jarida muna gaida ku. 'Yan mairie, duk wanda suka zo nan suka kawo mana ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Service social haka, waɗanda suka zo daga cikin Doso da sauran wato wurare, jihohi na ƙasa, su ma muna kowa da kowa dai, ba mu ce wani sai wani, wanda ba su zo ba, ba su samu damar zawa saboda ruwa da aka yi. Mu service social na ORTN gaskiya service ne wanda an ba mu jagorancin shi, kuma muna son aikin da aka ce mu yi za mu yi shi. Tunda manyan mu sun yarda da mu, wa'anda wa'ansu ma an suna so su zo su kama mana, muna buƙata. Yanzu magana ta ƙarshe sai mu ce aikin nan Allah ya sa a yi shi lahiya, a ƙare shi lahiya. Femme Engagée, Allah sa a ci gaba.
Daga nasu waje, ƙungiyar Swiss Aid tare da ƙungiyar Rijiya sun shirya wani zaman taro a garin Kwalo. Zaman taron da ya samu halartar shugabar gundumar Takwalo tare da mayar na karkarar Takwalo domin a tattauna a ga yadda za a yi a magance matsalar ruwa a makarantun boko kuma a cikin gidajen asibiti na yankin. Magajin garin Dan Canjo, Chef Musa Alhaji Ari, ya mu karin bayani.
To, wannan tattauna da aka yi tsakaninmu da hukuma da ku ONG na Swissaid da Réseau des journalistes des eaux da ONG waccan Ers, dama ce wanda muka samu ta mu tattauna mu gani za mu yi magance matsalar ta dame mu a ƙauyukanmu, ba ma ƙauyukan ba, commune mu kaɗai da sauran commune. Hanya ce wanda za a bi a gani ya za a magance matsalar ruwa a cikin lakwal da likitoci wanda suke samun matsalar shi. Don ku alhamdulillahi an fara samun hanyoyin da za a bi na a magance matsalolin gaba ɗaya, da ɗaukan yaunin shi da kawo shi gurin da yadda za a amfani da shi, insha Allah. Wannan babu zancen abu mai daɗi, ba abu mai daɗi ba ne, tunda ruwa 'yanci ne. Ruwa, lahiya, zaman lahiya abu ne wanda doka ta ba da ta keɓe, 'yanci ne na mutum, 'yanci a matsayin shi na halitta, a matsayin shi na mutum, dole a bashi ruwa. Mu kuma hukuma mu ne muke da yaunin wannan na ɗaukan na kare wannan da ba da abin da ya kamata a ba da, da ruwa da lahiya da tsaro duka na ɗauke a kanmu. Don ku wannan gudunmuwa ne huka mana na mu aikinmu mu. In Allah ya yarda da Ubangiji da taimakon abubuwan ma'aikatan da na gwamnatin mu, Allah za mu daidaita al'amuran insha Allah. Kiran da zan yi, a ba da dama a yi hulɗa mai kyau ta bisa kan ƙa'idodi na doka da sauran ONG wanda za a samu a ba su dama su taimaka mana, su dafa mana bisa kan ayyukan da aka ɗora mana yauninsu bisa kan ƙa'idar doka.
A jihar Tawa, shugaban gundumar Tawa, Saidu Mamman Nasiru, ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce a ma'aikatan da ke ƙarƙashin jagorancinsa domin ganawa da tattauna da ma'aikatan. Daga jihar Tawa, abokan aikinmu Abdurrahman Isaka da Sanusi Fala sun aiko mana da wannan rahoton.
Ziyarar farko ta shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru ita ce a gidan likitan nan na Croix Rouge da ake cema District Sanitaire Tawa Ville a Turance, inda ya je ne ya sadu da ma'aikata domin gani da ido da saurara irin halin da suke ciki. Babbar tahiya ya ga sabon mataki bisa rage kashi 50 cikin 100 ɓangaren kiwon lahiyar al'umma, matakin da manyan magabata na koli sun ka ɗauka taimaka ma al'umma talakawa su samu rahusa bisa lahiya. Shugaban gundumar Tawa ya samu cikakkun bayanai daga shugaban wannan gidan likita District Sanitaire Tawa Ville, Dr. Isa Mummuni. Ya ba shi bayanai cikakku, kuma préfet ya gamsu bisa wannan sabuwar tahiya ta shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tchiani. Daga nan district, préfet ya je likita CSI kin Kalhu don gani da idon shi, inda ya tattauna da 'yan malati da ma'aikatan su kansu. A nan ma préfet ya gani da idon shi raguwar kashi 50 cikin 100 na magani ya fara aiki, inda kuma jama'a sarai suke godiya ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, bisan taimakon da yake ma al'umma talakawa. Ƙarin bayani ta bakin shugaban gundumar Tawa, Saidu Mamman Nasiru.
Alhamdulillahi, ga takardun da mun ka gani da ku mutane da a shaida da abin da shi Chef CSI ya gaya muna, docteur, mun tabbatar da haka. Mun tabbatar da haka yau duka irin abin da zai kawo mutum a gidan likita cikin wannan karkara, kamar cikin ƙasa gaba ɗaya, talaka zai biyan kashi 50 a cikin 100. Da sunanku sai in isan ma magabata godiya. Da wannan sauƙi ya samu, ina gani za a samu a kowane lokaci a yi ƙoƙari a zanki zakkuwa likita, musamman ƙananan yara da mata a kula. Muna addu'a Allah ya jidda muna damuna mai albarka. Irin gyara wa'anga wa'anda ruwa sun kai kowane ɓangare da mun ka gani na ƙasa, muna fatan cimaka Allah ya ba mu mai albarka. Muna fatan kuma ya maida muna wannan gyaran da an kai da alheri.
Daga ƙarshe, shugaban gundumar Tawa, Saidu Mamman Nasiru, ya kai ziyarar ban girma gidan mai martaba Sarkin Kalhu, Salihu Amadu.
Daga nasu waje, ƙungiyar mata masu neman incin kai, Convergence pour le Sahel, sun yi wani zaman taron su a yau ɗin nan domin nuna goyon bayan su ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP game da ragowar kuɗin isansi da aka yi da kuma kuɗaɗen da ake biya idan an je asibiti da gwamnati ta yi, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Taro ne na mata da suka tashi suka ce su sun yarda da CNSP, sun yarda da CNSP, sun yi mata goyon baya. Goyon bayanmu na mine ne? Duk abin da ya tashi cikin ƙasa, kahin wani ya ji ciwo, mace da ɗa ne. Kenan mu mata ya kamata mu ɗamu zannuwanmu mu kama ma CNSP. Tun da suka fara, yanzu an wuce shekara guda, yau muna da wata 2. Alhamdulillahi, tahiya sannu-sannu, sai farin rai muke yi. Farin rai babba da muka samu shine ƙasarmu, alhamdulillahi, lahiya ta fara dawowa. Mun san wahaloli da yawa da aka sha, ba nan ba ne za mu gaya mutane, kowa ya sani, radio ana gai, tele ana gwadi, mun yi wahala ƙwarai, amma yanzu mun ce alhamdulillahi. Ana nan, ana nan, zaman lahiya ya zo. Wataran Allah ya sa mu tashi da sahe mu ga shiru, babu komi, sai mu sai garinmu muna jin daɗin shi. Kun ga tun yanzu ma mun fara samun sakamako. Wanga da ake ce ma ruwa da muke sa cikin motoci da cikin motuna, an rage shi, an rage ga kuɗin litir. Abu babba kuma harka lahiya. Mu mata yanzu in mun tayi likita aihuwa banza ne, baka biyan ko dala. Yaronka da ke shan nono in ka kai shi likita bai biya shi ma. Yanzu har mu manya in ka tayi likita baka biya. In an ce jika 4 ake biya ko jika 2 ake biya, cikin jika 2 nan sai ka biya jika 1. Kenan an raba shi biyu. To, me yahi haka? Wallahi alhamdulillah. To dan shi ne muke so mata, ku da kuka zo, waɗanda ba su zo ba a gaya musu. Mu na Association Convergence pour le Sahel mun ɗauki niyya daga nan Yamai har zuwa ƙwalƙwatan dajuna muna shiga mu waye ma mata kanu, mu waye ma yara matasa kanu. Tunda yanzu yara matasa su ne ƙarhin gobe. Yara matasa yanzu suna da wahaloli da yawa suke ciki. Bai kai ba sai mun gai, kowace uwa ta sani. Kenan muna shiga daji daga nan Yamai har can Difa, har garuruwa, ko ina mun shiga mu waye masu kai don su zo mu yi aiki tare. Kun ga ko wanga tashin hankalin da yawa duka suna cikin daji, suna amsan kuɗin wanga da wanga, nasaru da su wa'ansu ire-irensu. Iyanmu ne wa, danginmu ne. Muna so mu jawo hankalinsu su dawo gida mu yi aiki, mu gina Nijar. Nijar ta yi daɗi yadda muka santa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na a madadin abokan aiki na da suka taimaka mini, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo da ya shirya shi. Ni Zulha Gambo da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya.